Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar Nijar.
Allahu akbar, Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul maut.
Dukkan mai rai mamaci ne. Ko a kashe ka ma, ko kar a kashe ka ma, in lokacin mutuwa ka yi za ka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fambita borey kaŋ yaŋ i wi, borey kaŋ yaŋ dan ta'addey wi, Irkoy day m'i yaafa, a m'i suuji. Dan ta'addey din mo, Irkoy day m'i halci, Irkoy day m'i halci nangu kulu kaŋ i go. Iri Niger soojey, iri ga ba araŋ ma mataki sambu borey din boŋ. Dan ta'addey din, i go ga hasaraw te iri Soŋay laabey din ra.
Saƙon Tusfulle Nijar zuwa ga shugaban ƙasarmu mai daraja da 'yan ƙasa gabaki ɗaya, 'yan ƙasarmu waɗanda muka rasa a cikin jihar Tillabéri, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa kwanciya hutawa ce.
Ina miƙa ta'aziyyata ga dukkanin kowa da kowa, ga 'yan uwa 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon wannan abin da ya faru na attaque waɗanda terrorist suka kai a cikin jihar Tillabéri, waɗanda suka iske mutane suna sallah cikin masallaci suka kashe mutum har sama da 40.
Zuwa ga 'yan uwan wanda suka rasa 'yan uwansu a cikin harin da 'yan ta'adda suka kai a jiya masallaci a cikin jihar Tillabéri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan waɗannan bayi nasa, Allah ya sa sun huta, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da 'yan ta'adda baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Istislama f lakal nana Niger, d tamattin nana kul tatahat Niger. Daɣ tagga ta'ziya i marwan nana, d tceqqaɣ nana win hanin yanki wan Talabiri. Adaqqanin nasan en ta'adda, daɣ aɣrem nasan, daɣ ssuq nasan, timudin lgmat, ganasan en ta'adda tenaɣ tanketa. Gma ya daɣ Allah war asan iṣṣaraf windi daɣ itidem, amaran Allah tga ɣana magal i windi daɣ en ta'adda. Allah tga ɣana magal nasan. Awdon kul wer ten dirsan. Atagin yakanana ketatdi, Allah tga ɣana magal ni. Amaran Allah tekfi shujit nana shɣurat. Addunya nkarci windi daɣ en ta'adda.
Ta'aziyya, ta'aziyya ga duka ƙasarmu Nijar, ta'aziyya kuma musamman ga waɗannan mutanen wanda aka kashe musu 'yan uwansu ko uwayensu ko abokaninsu ko wasunsu a jihar Tillabéri, inda aka yi wannan attack na jiya-jiya nan.
Wannan abu ne mai ban tsoro, abu ne mai tashin hankali. Muna ta'aziyya ga wanda suka rasu, Allah ya sa kwanciya hutawa ce, Allah gafarta musu. Shugabanni sai a tashi tsaye game da al'amarin nan.
Ga dukkan 'yan Nijar da hukumomi da 'yan Nijar da mata da maza duka muna aika ta'aziyyarmu ga waɗannan 'yan Nijar da Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsu a jiya Juma'a a région kin Tillabéri, waɗanda suka samu hari na 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ya yahe musu, muna musu kyakkyawan zato kuma muna sa ran tsammanin cewa in Allah Ubangiji ya yarda, Allah Ubangiji zai gafarta ma waɗannan bayin Allah da suka saddaƙar za su je wurin addinin Allah. Allah Ubangiji ya sa can kwanakin su a ƙare.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya sa kwance hutawa ce, Allah haɗa su da mala'ikun rahama. Allah Ubangiji ya sa sun huta, wanda suka yi saura Allah Ubangiji ya ba su tsawon rai mai albarka da yin nasara a fagen daga, insha Allah. Muna ta'aziyya, insha Allah, ga ƙasarmu gabaki ɗaya.
Al'ummar Nijar, muna miƙa ta'aziyyarmu da dukkan al'umma garin ƙasar Nijar da kuma ƴan jihar Tillabéri da al'ummar garin Fambita. Allah ya ji ƙan marigaya, Allah ya gafarta musu.
To, yau dai sako ne gare mu na ta'aziyya zuwa ga al'ummar Nijar. Mun ga 'yan Nijar mun shiga cikin wani hali, har ma gwamnatin Nijar ta ce ta ba da kwana 3 na zaman makoki bisa wani kashin gilla da aka yi na walakanci 'yan uwanmu na jihar Tillabéri, garin Fambita, da aka iske suna sallar Juma'a aka yi musu wannan kashin gilla. Muna mika ta'aziyyar mu ga 'yan Nijar gaba ɗaya, kuma Allah sa jami'an tsaro za su bi waɗannan mutanen har su gane su waye suka aikata wannan aikin, su ma a yanke musu hukunci daidai da laifin suka aikata. Wannan saƙon ta'aziyya ne muke mika ma 'yan Nijar.
'Yan uwa, muna yi ma kowa sannu da wannan alhinin da ya faru a Fandimi a cikin jihar Tillabéri. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Waɗanda suka yi ba su san me yasa suka yi ba, waɗanda aka kashe ba su san me yasa aka kashe su ba. Allah ka isar mana ga waɗanda suka aikata wannan aika-aika.
Sai nasiha kaɗan zuwa ga waɗanda za su ɗauka wanga abun su yi ta yaɗawa su maida shi abin izgili ga ƙasarmu. To ku ji tsoron Allah, ku san lokacin su ne ya yi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kuma lokacin ku an yayi, babu mai tsaya daga cikin ku a nan duniya. Kai da zaka zakuwa ka maida abun izgili, kai ma lokacin ka yayi ba za ka zama saman duniya ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ka tsare mu na shugabannin mu masu albarka da FDS kin mu.
Allah ya kare ƙasarmu.
Daga duka wani ɗan ta'adda. Allah ya kawo zaman lafiya da tsaro. Shugabanninmu muna kira a tashi, a tashi a yi tsaro, a ɗauki sojawa, a sai kayan yaƙi. Tsaro shine komi a tafiyan haraka, a tafiyan ƙasa.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da 'yan ta'adda baki ɗaya.
Mun gode, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.